Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga takaitaccen hutu. Insha Allahu, idan ba a manta ba, shi da wannan shiri mai taken Safinatun Naja, wanda malam yake mana karatu akan abin da ya faru bayan Ashura. Kuma insha Allahu za mu so malam su soma daga inda suka tsaya. Akar makalla, bismillah ku.
Na'am, muna bayani ne, muna gaya ma duniyar musulunci da musulmi da su bibiyi abin da ya faru na abin da aka yi wato iyalan al'imam Hussein bayan shahadansa.
Na'am. Alaihi salam. Na'am.
Saboda ko ba komai za su yi ɗaukan darasi na tausayi, kuma su nuna ma 'ya'yansu cewa waɗannan mutanen waɗanda suka yi ma iyalan gidan manzan Allah wannan aika-aika ɗin, akwai buƙatar kada ku so su, akwai buƙatar ku nisance su, akwai buƙatar ku san yadda za ku zama da su.
Na'am. Na'am.
Ba mutane ba ne na kirki, saboda ba sa san manzan Allah, ba sa san gidan manzan Allah.
Na'am.
Mutumin da yake da 'yanci, mutumin da yake da shi a matsayin shi na musulmi, mutumin da yake so taimaka manzan Allah zai ga mai wannan cewa wannan shi ya cuci manzan Allah.
Na'am. Na'am.
Kenan kai a matsayinka na musulmi, a matsayinka na wanda kake so wato ya zamanto ka shakkasawa 'yan uwanka, ɗiyanka, wato iyayenka, abokanka, abokan zamanka, ka ba su bayani cewa ga ko su ne masoyin manzan Allah, dole ka gaya musu cewa to kun fa gani abin da aka yi wato iyalan gidan manzan Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu a matsayin ku na masu hankali, me za ku yi mana hukunci akai?
Na'am.
Za ku yi hukunci akan cewa lalle wannan ba zai zama to masoyi ba, ba zai zama to masoyi ba.
Tabbas. Tabbas.
An gane ko? Matukan dai ni ina son manzan Allah, matukan dai kai kana son manzan Allah, matukan dai shi yana son manzan Allah.
Dole zai zamanto ɗaya kake so, ko dai kana son manzon Allah.
Ahsantum. Matukan dai ke kina buƙatar me ake cewa kina son manzan Allah, dole zaman to kun nuna ma wato me ake cewa ƴan uwanku cewa ga fa abin da aka yi ma iyalan gidan manzan Allah, waɗanda kau suka yi musu wannan aika aikan bai kamata a ce an so su ba.
Na'am. Na'am. Tabbas.
An gane ko? Ina ci gaba da karanta nasi ne na Fatima as-Sughra, yar wato al-Imam Hussein, take cewa qalat wantahabu ma fil abniyati hatta kanu madha yanzi'una al-malahif.
Na'am. Fatima Sugura, na'am. Na'am.
A wata ƙira'a gashi ya kawo yunza'un.
Na'am.
An gane ko? Amma na yanzi'una ya ba ma'ana, saboda me? Saboda su ne suke cirewa. Fa'il din su suke cirewa, su suwa?
Na'am. Cirewa, na'am.
Su waɗannan wato masu ahsantum, waɗanda suke kwashe kaya na iyalan gidan manzo Allah, waɗanda suke sace musu kaya.
Su waɗannan mayaƙan, na'am. Na'am.
An gane ko? Suke mi su cire, suke cire waɗannan malahif din, kamar da ya bayani a wato zaman da ya gabata cewa sukan cire wannan mayafi wanda mata suke ɗora bayan sun saka hijabi, sai su ɗora wani mayafi sama har da shi ba su bari ba.
Na'am. Na'am.
An gane ko?
Ya Allah.
Take ci gaba da cewa wannan ruwaya ce wanda shi ya kawo mana a daidai wannan lokacin, kuma za mu ga ta dace da a faɗin ruwayan. Ya zo a cikin littafin mai suna wato Ibn Shahr Ashub. Kafin in ci gaba da karanta ruwaya ta, kafin in ci gaba da karatu na bayani na ita wato Sayyida Fatima ta Sugura din.
Na'am. Fatima sa, na'am.
Ya zo a cikin littafin na Ibn wato Shahr Ashub in an al-Imam Rida cewa al-Imam Rida alaihi salam, wato limami na takwas, Ali ibn Musa Rida alaihi salam, yana cewa shahar wata na al-Muharram wata ne wanda mutanen da suke a zamanin jahiliya suna girmama shi wannan wata ɗin.
Alaihi salam. Na'am. Na'am. Suna girmama shi. Na'am.
Wato ko da ana yaƙi a ciki, akan yi mi? Akan haramta yin yaƙin ne.
Yaƙi, na'am.
Saboda me? Saboda a matsayinsa na wata na mai alfarma.
Al-Muharram, na'am.
An gane ko? Amma yanzu gashi waɗancan fa su wane ne su? Waɗancan jahiliya ne, amma in wata na al-Muharram ya zo, ko da akwai yaƙi, sukan tsaye da yaƙi ɗin saboda alfarman shi wata ɗin.
Sukan tsaida shi ne, na'am.
Amma sai ga mutanen da suke a matsayin su musulmi ne suka kawo ma 'ya'yan manzan Allah hari da sunan cewa wai za su yaƙi da su.
Annabi ya zo musu, na'am. Ya Allah.
Jahiliya, waɗanda ba san musulunci ba, waɗanda ba san manzan Allah a matsayin cewa wato ba su yarda manzan Allah a matsayin cewa shine annabi ba, suna girmama shi wannan wata ɗin.
Na'am.
Amma sai ga waɗanda suke cewa su musulmi ne suna intihak ɗin hurma ta wannan shi wata ɗin, suna keta alfarman wata na abin da ya shafi watan Muharram.
Na'am. Huruma. Na'am. Na'am.
Al-Imam Rida yake cewa me? An halatta jininmu a cikin shi wannan wata ɗin, saboda an zubar da mana da jini, an kashe mana al-Imam Hussein, an kashe waɗanda suke bayan bashi a cikin wata nawa ne na Muharram.
Na'am. Na'am.
Sannan an keta mana alfarma a cikinsa.
Alfarma, na'am.
Sannan yake cewa ba ma haka nan ba, wato iyalanmu an ribace su a matsayin wato ribatattu na me? Na yaƙi, da matanmu.
Ribatattun yaƙi, na'am.
Kai ba ma haka nan ba, an cinnawa wato gidan da jin menene? Wuta.
Wuta, na'am.
Masaukinmu an cinna masa wuta. Banda haka nan, duk abin da muka tattara, duk abin da muka mallaka a cikin waɗannan tantuna ɗin an kwashe, an ƙwace, an ɗauke.
Na'am. Ya Allah.
Wannan a cikin wani wata? Wata na al-Muharram.
A cikin watan Muharram, na'am.
Jahiliya tana girmama wannan wata, amma kashi abin da su musulmi suka aikata. Kuma wa suka aikata wa wannan? Ba sun aikata wa waɗansu mutane mai matsayin arna, a'a, sun aikata wa fiyayyin mutane ne a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, su ne aya da kuma mata da kuma sahabbai na al-Imam Hussein alaihi salam.
Iyalan annabta. Na'am. Na'am. Na'am.
Zan dawo akan me ake cewa akan magana ta Fatima Sugura, yar al-Imam Hussein alaihi salam, inda take cewa a lokacin da aka hada kayayyaki, wacan ruwaya mun rage mun gama da ita.
Salamullahi. Na'am.
A lokacin da aka hada wato kawuka, na ce kawuka ina nufin kawuna, to bari in ce kawuna, kawuka kanu, ahsantum, jam'u taksir kenan zai koma in mun ce kanu jam'u ahsan, a'a, ba kanu na wannan, ahsantum, ahsantum.
Na'am. Ko kuma kanu, na'am. Na'am. Na'am, sai shi kuma na'am, amma kuma ba kanu ba irin wa'ancan wa'in kanu. Na'am.
Take cewa wa kan ala ra'asi madha nahabina as-salabina madha Shumr ibnu Dhil Jawshin allazi ma in wasala ila khaymat al-imam Zain al-Abidin alayhi salam wa ra'ahu hatta madha amara bi qatlihi.
Na'am. La'natullahi alaihi. Salam.
Kaji lokacin da muke cikin wannan yanayi, lokacin da muke talabewa, lokacin da shi yake kuka Zain al-Abidin akan irin halin da ya ga muna ciki, mu ma muna yi masa kuka akan irin halin da shi ya samu kansa a ciki.
Ga rashin lafiya.
Amma duk da haka nan kaga abin da me ake cewa, kaga abin da Shumr ibn Zul Jawshi ne aikata musu, duk da kashewar da ya ma al-Imam Hussein, kai ma sai da ya zauna ƙirji na al-Imam Hussein wa iyaz billah, bai ishe shi ba wannan aika aika din saboda ƙeƙashewan zuciya, wannan bai ishe sa ba, sai da ya sake dawowa ya zo wurin iyalan gidan manzon Allah, ga abin da yake musu yanzu.
Ya Allah.
Ya je tare da wa? Ya tare da al-Imam Zain al-Abidin Ali ibn al-Hussein, wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala yayi alƙawarin kiyaye sa dan ya zamanto me ake cewa, dan ya zamanto hujja ta zamanto baƙiya a doron ƙasa.
Hujjojin Allah, na'am. Na'am. Na'am.
An gane ko? A lokacin da ya je same shi bai da lafiya a cikin wannan tanti din, tunda su sun yaɓe sa, su Fatima da sauran wato Ahlul Bait suna ta masa kuka, da ya je tar da shi ya same shi ya gansa da idonsa, me yayi?
Na'am.
Sai ba da umarni cewa a kashe shi.
Na'am.
Ya ce a kashe wa?
A kashe Zainul Abidin, na'am.
Shi Shumr dan Zuljaushin ya ce a kashe Zainal Abidin, Ali Zainal Abidin, limamin shari'a na huɗu.
Na'am. Na'am.
Amma me ya faru da shi? Walakin ammatu maza, ammatuhu, wato baffansa mace, Sayyida Zainab kenan.
Na'am.
Ammatu Zainab alaihi salam maza fa'alat? Ta'allaqat bihi wa qalat lil Shumr hasbuka min dima'ina. Ta kama Ali Zainal Abidin ta yi ta riƙe shi, ta rungume sa, ta ce kai, ta gaya ma Shumr ƙaulan baliga, ta yi mishi wato magana ta izza, ta ce kai ya isa haka, sheƙar da jinin da kuke mana ya isa, kafa ya wadatar, ba buƙata yanzu.
Na'am. Na'am.
Wace take wannan magana din?
Sayyida Zainab.
Yar gado ce, an san kowa ya mahaifinta.
Na'am.
Yar gado ce, ba a ba ta tsoro da mutuwa.
Tabbas.
Aƙila mu'allama ce ita.
Na'am.
An gane ko? Ba a ba sai da Zainab tsoro. Me ta ce? Duk da wannan wato me ake cewa burin kuzuwa din, duk da wannan kumburin na Shumr, duk da wannan cikin, duk da wannan silke din, duk da wannan remeh din mashina da yake da su, ta ce mishi hasbuka, ya ishe ka, ka tsaya haka, ka yi mana abin da ka yi mana, ka kashe mana me ake cewa, ka kashe mana dan uwa, ka kashe mana wato sahabbai, ka kashe mana, kuma yanzu wannan da bai da lafiya kake ba da umarni ka saka a kashe shi.
Na'am. Na'am. Har shi ma ka ce sai ka kashe shi.
Ta rungume Zainal Abidin take cewa ina hasbuka min dima'ina, wallahi in je ta Sayyida Zainab, la ufariquhu, ba zan rabu da shi ba.
Na'am. Salamullahi.
Take cewa wallahi ina rantsuwa da Allah, ba zan rabu da wa ba, da Zainal Abidin.
Zainul Abidin.
Fa in qataltahu faqtulni madha ma'ahu, idan har za ka kashe shi to kashe ni tare da ni, ka kashe ni tare da shi, yana manne, yana manne a jikina, ka kashe ni tare da shi a matsayin cewa wato ba zan rabuwa ba.
Tare da shi, na'am. Na'am.
A wannan lokacin kama sa'at madha, kama sa'adat halatuhu madha as-sihhiyya fi tashji' ha'ula'i al-awbash ala rafd madha tanfiz madha awamir Shumr.
Na'am.
Kamar yadda wato lokacin nan wannan hala din na shi Zainul Abidin Ali alaihi salam sai zamanto mi na siha ya dan samu wato karɓe, ya dan sami ake cewa irin dan kuzarin nan, shi ya bashi daman cewa menene, kada ku saki ku yi mi ku waɗannan waɗanda ake ce musu aubash.
Na'am. Na'am, na rashin lafiyan shi. Na'am.
An gane ko? Kada ku saki ku bi umarnin abin da shi Shumr ya ba ku umarni akai na cewa ku kashe ni.
Na'am.
Wato wannan abin wanda Sayyida Zainab ta yi tsaye akai, ta dake, ta yi waɗannan maganganu ɗin na izza, Na nuna cewa ba tsoron mutuwa ba ne gabansu, sai dai a kashe su tare. Akan wannan sai suka sha jinin jikinsu. Shi kuma a wannan lokacin shi ma Zainal Abidin sai da ya magana.
Na'am.
Sai ya magana da waɗannan waɗanda su aka ba su umarni da su kashe su, ya ce ku wannan ku dakata, ku abin da ke faruwa.
Na'am.
Ku shiga taitayin kanku. Haithu madha bada'a al-imam madha haisu madha ba da al-imam nahilan, ba da a nan wato zahara.
Na'am. Na'am.
Nahilan da'ifan min shiddat al-madha al-marad غير qadir ala nuhud.
Na'am.
Ta yanda Imam a wannan lokacin, ina nufin Imam Zainal Abidin Ali alaihi salam.
Zainul Abidin, na'am.
An gane ko? A wannan lokacin sai zaman tomi saboda wato wannan kishi da wannan yunwa da wannan rashin lafiya ta sa ya yi rauni, ya rame, ya kuma mutum wato mai ake cewa mai ranke-ranken jiki, bai iya wato bai da iko ya tashi iya ɗaukan takobi ko wani abin da ya kama da haka, bai da wannan dama din.
Mhm. Mhm. Rashin lafiyan. Na'am. Na'am. Mhm.
Gaira qadir ala nuhud, bai iya tashi ya yi ba kan shi ma kan kansa mai ake cewa difa'i, kariya.
Ya ba kan shi kariya, na'am. Mhm.
Shi yasa ma sai da Zainab ta yi ta kama shi, ta riƙe shi, ta ce sai dai ka kashe mutane.
Na'am.
Kadiba irin yanda wato a wancan lokacin mata suka taka rawa a wajen abin da ake ce mishi wato shaja'antaka, wajen jaruntaka.
Na'am, wajen jarunta kenan.
An gane ko?
Na'am.
Ko a wannan zamanin mun gani, ko a wannan zamanin tarihi ya maimaita.
Mhm.
Yanzu abin da ya faru da Shahid Muhammad Bakir Sadar rahmatullahi alaihi, ba yana da uwa ba, Bintul Huda.
Na'am. Na'am. Ƙwarai, Bintul Huda.
Wace irin magana ce abba ta gaya wa wato Saddam Hussein ba? Duk wata magana ta shaja'a ta gaya masa cewa kai baka isa ba, wannan sojoji da kake da su, wannan bindigogi kake su, baka isa ba.
Na'am.
In ka isa kai gwarzo ne, to ka je ka nuna gwarzantakanta a inda gwarzantakanka a inda take ta dace, ba a wurina ba, ni mace.
Na'am.
Ta gaya mashi wato ƙaulan baliga.
Mhm. Na'am.
Tarihi ne ke maimaita kansa.
Mhm.
An gane ko? Shi ya sama a wannan lokacin miye faɗa shi Saddam ɗin? Cewa yayi in har ya bar Bintul Huda to ba zai aikata kuskuren da Yazid ya aikata ba. Menene kuskuren da Yazid ya aikata?
Na barin. Na'am.
Wato da ya kashe al-Imam Hussein alaihi salam sai barwa.
Na'am, Zainab Aqila, na'am.
Ahsantum, ahsantum. Da ya bar Zainab Aqila, ita ce aka dinga tafiya tun daga Karbala har zuwa Kufa, har zuwa Sham, har zuwa Madina, suna faɗin, suna me, suna faɗin abin da aka yi masu, tana isar da saƙo na abin da aka yi masu na bala'i da sauransu.
Salamu. Tana isar da saƙo. Na'am. Mhm, mhm, mhm.
To shi Saddam sai ce ai ina, tun da Yazidu ya yi kuskure ya bar.
Oh, tunda uban shi ya yi kuskure, to shi da ɗan ba zai yi kuskure.
Ahsantum, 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 barakallahu fikum. Wannan istilahin yayi tunda wato ubansa abin aika aika ya yi kuskure, to shi yanzu ba zai yi ba ya maimaita wannan kuskuren.
Na'am. Yazid. Na'am.
In har ya kashe Shahid Sadar, to ba zai bar wato Bintul Huda ba a matsayin cewa ta yi mi za ta iya takulo abin da ta iya takulowa domin zaman to an fahimci menene Shahid Sadar yayi akai.
Bintul Huda. Ya Allah.
Kadiba ga irin wato har a cikin wannan zamanin muna da mujrimai.
Atawasau bihi bal hum qaumun tagun.
An gane ko? Ahsantum. Gashi kuma a yau misali rashin imani, rashin tausayi, wai kaga soja ya riƙe bindiga yana ma yarinya karama a ina? A Falastin.
Ala Palestine.
Ƴar karamar yarinya yana tana ɗaga hannu ba komai ba dutsen komai, amma shi yana mata tahadi da bindiga.
Yana mata tahdidi.
Lalacewa. Wannan ne ya faru a ƙasa ta misali irin a kan me ake cewa a Najeriya. Yanzu zaka ga me yake cewa wai soja da bindiga yana bin mace na wannan. Ina wato ina gwarzantaka ga soji, kai da kake da bindiga, kai da aka koya maka training, kai da aka wato koya maka komai, kai da aka maka tada ta tsakaninka dan uwanka soji, ka zo wurin ya mace, ka zo wurin yarinya karama, ka zo wacce take ma bata san me ake nufi da sozanci ba, ka zo kana wato harbin ta da bindiga a matsayin kai gwarzo ne, a matsayin kai jajirtacce ne, a matsayin kai cewa wato ka iya komi.
Na'am. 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 Wanda ko in jarumta ce ya kamata ya nuna ga soja ɗan uwan shi.
Ahsantum. In jarumta ce ya kamata ka samu ɗan uwanka soji wanda aka bashi training, kana da training, yana da makami, kana da makami, sai ku yi dama.
Yana da makami Canada.
Amma mutumin da ke bai da komai sai cewa ke la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kenan kai kuma da bindiga ka zo ka kuma wai yaro ƙarami ko mace ma ƙarami ake cewa ka zo ka ce wai kai gwarzantaka a nan wurin.
Sallallahu.
Wannan me ake ce mishi? Turda irin wannan hala din na waɗannan mutane waɗanda suke maimaita tarihin kakanninsu. Wannan ba gwarzantaka ba ne, wannan ba ƙwarewa ba ce, wannan ba wato me ake ce mishi ba, ba jin ka iya ba ne ba, wannan ci baya ne, ci baya ne ga duka wanda ke da wannan sifa ɗin.
Na'am. Tabbas. Mhm. Na'am. Mhm.
Bai tsaya a nan ba, take cewa saboda wato tsananin rashin lafiyansa bai iya tashi yayi wani abuwa.
Na'am.
Take cewa wa ka'annahum i'taqadu anna maradahu kafin fi madha fi tasabbubi bi mautihi bidun an yaqtuluhu, bidun an yaqtuluhu hum.
Mhm. Na'am. Na'am. Na'am.
Wato kaga wani ibara mai kyau, su a tsammanin makiya a zamanin al-Imam Hussein, bayan sun shatatar al-Imam Hussein alaihi salam Da dukkan sauran sahabbai sun yi tsammanin tunda shi Aliyu Zainal Abidin Ali alaihi salam bai da lafiya, gashi cikin wannan yanayi suna cewa ai shi wannan ba buƙatar sai an yi mi, ba ma buƙatar ma sai an ɗora mishi wato kibiyoyi, sai an harbe shi da kibiyoyi, ba buƙatar wannan.
Mhm. Gashi cikin wannan yanayi, na'am. A bar shi kawai rashin lafiyan shi. Na'am.
Shi wannan rashin lafiya tunda har ya kai irin wannan yanayi kawai zai ishe shi, zai mutu ma ne kawai. Wannan tassa ba su kashe shi ba.
Na'am.
Amma da sun san cewa zai wanzu, zai wakana, zai zan ima, lalle sun kashe shi. Amma da yake alƙawari ne na Allah, wallahu madha lahsantum ahsantum ahsantum.
Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma Nura.
To shi dai ne wannan. Allah ta'ala cikin sirrin sai kiyaye shi, ya ba shi lafiya har ya zama to shine hujja a doron ƙasa bayan mahaifinsa.
Na'am. Mhm.
Shi sanan take cewa wa ka'annahum, wa ka'anna su maƙiya kenan, kai ka ce su maƙiya, taqadu sun yi imani anna maradahu, rashin lafiya ta shi Ali Zainal Abidin kafin ta wadatar fi tasabbubi bi mautihi, ta wadatar ta zamanto dalili akan cewa zai mutu, biduni an yaqtuluhu hum, ba ma tare da sun yi ba, sun kashe shi.
Na'am. Mhm. Na'am. Zai mutu. Na'am. Sun kashe.
Lakin sai take cewa me, kama zahara ka annahu madha sabilu li shiddati madha hizala kana shimr musammiman ala qatlihi لأن عبيد الله ابن زياد أمره بقتل جميع أولاد ماذا الإمام حسين عليه السلام.
Ya Allah.
Kaji wannan abin da shi wannan gwamnan wanda muka faɗa jiya irin aika-aikan da ya saboda ya ba da umarni ga Umar ibn Sa'ad, shi kuma Umar ibn Sa'ad shine komanda, shi kuma mataimakin komanda shine wannan Shimr, ya ce a je a kashe duk waɗansu ƴaƴan al-Imam Hussein alaihi salam.
Na'am. Shimar. Na'am.
Ya ba da umarni.
Mm.
Amma da yake Allah ta'ala na da mi, yana da wato kiyayewa. Ta Hausawa suke cewa ko kana cikin bakin kura a gode wa Allah, wala Allah ya ba kariya.
Na'am.
Wani mutum da yake da ba mutane dariya sai yake cewa ai ba zai yi ba ana cikin bakin kura a ce a gode ma Allah subhanahu wataala, saboda ai taunawa za ta danna ne.
Na'am. Eh, na'am.
Sai aka ce a'a, in dai Allah ne to kawai zai ba kariya.
In Allah zai ba da kariya ko
Tunda har Allah ya rena Annabi Musa a cikin gidan Fir'auna to zai iya yin komai.
komai zai iya.
An gane ko?
Tabbas.
Wannan shine.
Mhm.
Bai tsaya nan ba, sai take cewa wa hakaza aflah mawqif as-sayyida Zainab alaiha salam ماذا ومرض الإمام وماذا وهزاله وتردد عمر ابن سعد وبقية القتلى في ماذا في سني الشمر ماذا عن قتله، وكأن الله عز وجل قد جمع كل هذه الأسباب ليبقيه حيا لأنه بقية الله وفيه سوف تكون الذرية الطاهرة.
Na'am. Salamullahi alaihi wa ala.
Take cewa haka dai wato sai da Zainab ta yi ta ci nasara, ta tsaya akan wannan mawqifin nata na kan cewa ita ba zai yi ta rabu da Zainal Abidin ba sai dai a kashe su.
Mhm. Na'am. Sai dai a kashe su tare. Na'am.
Ahsantum tare. Saboda me?
Mhm.
Saboda wato lokacin bai iya yin komi, yana cikin tsananin rashin lafiya, kuma ko da ba rashin lafiya din ga abubuwan da muka faɗa a baya, kishi ɗin nan da kuma yunwa, su kansu sun addabi mutum, sun addabe sa, su kansu kawai sun ishi Ahlul Bait sama iya mutuwa a cikin sahara.
Na'am. Na'am. Tabbas.
Kana gani a yau misali za ga mutum saboda rashin ruwa zai iya mutuwa, rashin ruwa zai iya mutuwa, balantana kuma ba ci, balantana kuma ba gashi ba ruwan ba cin, ga kuma me, ga bakin ci ko tension din abin da ya sami sai ya mi ake sanar abidin ne ya tafi, ya yi mi ake cewa ya yi shahada.
Na'am. Ga baƙin ciki na abin da ya faru. Tabbas.
Amma da yake Allah ta'ala ya alƙawarin zai tsare shi, sai zama to mi ake cewa Allah ta'ala ya bashi tsawon rayuwa, ya kuma yi mi ake cewa ya kuma warware, ya zama to ya wanzu din.
Mhm. Wanzan da na'am. Mhm.
To dai haka dai Umar ibn Sa'ad ya dinga taraddud, ya dinga kai da komo da shi da sauran mi baqiyatul qatla, da shi da sauran makasa mashaya jini, masu shekar da jinin al'ummar musulmi, bal ma masu shekar da jinin al'ummar mumunai.
Na'am.
Haka suka dinga kai da komo, suna kai da komo akan suna wato cewa haba Shumr, ya kamata a kashe waɗannan mutanen. Saboda me? Wa ka'anna Allah azza wa jalla qad jama'a kullu hadhihi al-asbab, kai ka ce duk waɗannan ababen da suka shirya na Umar ibn Sa'ad umarnin da ya ba da, na Ubaidullah Ibn Ziyad umarnin da ya ba da akan cewa a je a yi a kashe dukkan ƴaƴan wato manzan Allah.
Mhm. Imam na'am.
Shi akan kanshi zuwan da shi Shumr din ya zo da ya har ya ba da umarni a kashe wa, a kashe Ali Zainal Abidin. Kai ka ce waɗannan duk asbabu ɗin da suka yi, wato da yake akwai taimako na Allah subhanahu wa ta'ala, sai zama to me ba abin da ba ɗaya daga cikin wanda yake ya auku bayan shahadan al-Imam Hussein alayhi salam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai zama to Allah ta'ala ya yi alƙawarin kiyaye bawansa a matsayinsa na hujja, li annahu baqiyatullah, saboda shine baqiya na Allah subhanahu wa ta'ala a doron ƙasa, kuma a cikin sa ne takunu zuriya at-tahira.
Na'am. Tahira. Na'am.
Wala yaltafit fi hadha al-maqam ila ma hawala rawi, a nan wala rawi ya so ya kawo wato wani ibarat waɗanda suke wato ta'ayidi akan wannan, saboda tunda ta'ayidi ne ƙarfafawa ce, ba buƙatan sai na karanta wannan, tunda ta'ayidi ne mata ƙarfafa abin da makaranta ne zai ba buƙatan sai na kawo shi a nan.
Na'am. Na'am ba. Mhm.
Wala Allah da in ishara akan waɗansu abubuwan da suke da alaka da alamatu ɗin a lokacin da wato aka yi wannan kisa ɗin, Kafin ya zama na tafi akan ɗaukan da aka yi musu zuwa Kufa.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wala Allah ya zama tuna ishara akan waɗansu abubuwa da suka faru.
To akramakallah, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
To gashi malam, mun ji yanda su waɗannan maƙiya Allah suka shahadartar da Imam Hussein alaihi salam da kuma irin zalunci da kuma satan da suka yi a haimomi na iyalan annabta.
Na'am.
To insha Allah sai ya zamanto tambayan da zan yi muku anan, ko akwai waɗansu alamomi waɗanda suka bayyana a lokacin shahadar Imam Hussein alaihi salam?
Na'am. To alhamdulillah, yanzu ko ina da lokaci, minti nawa ke gare ni yanzu?
Na'am. Lalle lokacin ya ƙure,
Bari in nuna masu kallon mu wannan littafi wanda ko
ba zai wuce kamar minti 4 da yammana saura ba.
to la ba a gurguje zan karanta mana ke cikin shi wannan littafi. Wannan littafi ne mai suna Tarihul Khulafa. Wala Allah masu kallon masu gan shi Tarihul Khulafa wanda yake na Suwiti.
Na'am.
A dai wajajen an riga an san me ake cewa Tarihul Khulafa.
Sai ku ɗan gyara shi. Na'am. Na'am.
An gane ko?
Aha. Aha.
Gashi nan dai a rubuce, duniya tana gani.
Barakallah.
Ya rubuta wa? Ya rubuta Umar, ya rubuta Abubakar, ya rubuta Ali, ya rubuta wato Usman. Wannan kina maka cewa wato tarihin na suwa ne?
Na'am.
Na su waɗannan khulafa ne.
Na ahli sunna.
Saboda kenan na Suwiti.
Na'am.
A cikin wannan littafin nashi yayi wata ishara wadda walla a gurguje in ishara a kanta.
Mhm. Mhm.
Tarihul Khulafa ta'alif al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, inda aka buga littafi din akwai buƙatar ya zama tuna karanta saboda shi masu kallon mu su bi shi wannan littafi din. Duk da yake Tarihul Khulafa yana nan a wajajen, ba buƙatar mutum sai ya sananne ne.
Na'am. Abu ne wanda yake gashi nan ga hannun kowa.
Ahsantum, sananne ne.
Na'am.
An gane ko?
Mhm.
Na'am, al-Azhar ne, Azhar ne. An gane ko? Azhar ne ya buga littafi din. A cikin shi wannan littafi shafi na 162 ga abin da yake cewa.
Mhm.
Zan faɗi abin da kuke tambaya ne a taƙaice saboda lokaci ya riga ya ƙure. Yake cewa walamma qutila al-Husayn alaihi salam, shi bai ce alaihi salam ba, kawai cewa al-Husayn.
Na'am. Alaihi salam. Mm.
Walamma qutila al-Husayn madha makasat ad-dunya sab'at ayyam wash-shamsu ala al-hitan kal-malahif al-madha al-mu'asfara wal kawakib madha yadrib ba'daha ba'da wa kana qatluhu yawm Ashura wa kasafat ash-shams dhalika al-yawm وإحمرت آفاق السماء 6 أشهر بعد قتله، ثم لا زالت ماذا همرة ترى أو ترى فيها بعد ذلك ولم تكن ترى فيها قبله.
Na'am. Na'am.
Suwiti yake faɗi a cikin littafin shi, ko in ce a Suwiti a cikin littafin shi na me Tarihul Khulafa, shafin takarda na 162, yake cewa a lokacin da aka kashe al-Imam Hussein alaihi salam, wannan muna bayani ne kan abin da kuka tambaya cewa waɗansu ayoyi, an gane ko, suna da yawa.
Na'am. Khulafa. Na'am. Na'am. Wasu alamomi ko kuma ayoyi da suka bayyana. Na'am. Mhm.
Zama inda za mu yi zaman nan 10 za mu yi magana akan dukkan waɗannan ayoyi ɗin.
Na'am.
Saboda me? Saboda wato abubuwan suna da yawa kuma littattafan tarihi suka rubuta. Ɗaya daga cikin kaga yanzu ya fara ishara akai.
Tabbas. Na'am.
Lokacin da aka kashe al-Imam Hussein yake cewa makasatu duniya, duniya ta zauna sab'ata ayyam, sai da duniya ta yi kwana 7.
Mhm.
A cikin wannan kwana 7 ɗin washamsu alal hitan kal malahifil madha mu'asfara. Wato rana idan ka kalli ta akan wato abubuwan da suke mai ake cewa hitan, kaman wato amud, kaman falwaya.
Na'am.
Duk in ka kalli wannan falwaya din a lokacin da rana take haska shi, kai ka ce wato wani abu ne wanda yake ya koma jajajir, ya koma nan mu'asfar, wato launi na yellow, wato kaman ihsantum masara, in yayi masaran sosai sai gan shi kaman ja ne.
Na'am. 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 Wato masara. Na'am. Na'am.
To sai da dukkan wato irin itatuwa ko duk wani amud ya koma a cikin duniya koma haka nan.
Ya Allah.
Wal kawakib yadri ma za ba'daha ba'd, taurari suna me ake cewa dukan junansu saboda me?
Na'am.
Fushi, sun yi fushi da abin da ya faru, da abin da ya faru ga gidan wa?
Ya Allah.
Ga gidan manzan Allah.
Annan. Na'am.
Wa kana ma za qatluhu, shi kashewar al-Imam Hussein ko kisan da aka yi mishi ya kasance a ranar Ashura ne.
Ashura.
Wa kasafat ma za, wa akwai ba kha'un ba wannan ka wannan bil kafun ne, idan da wa khafun ne zai kama kenan kamar ne, khusuful qamar.
Na'am. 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 Khusuful qamar.
Amma wannan da yake cewa wa kasafat shams, wato bil kafun ne, wato sai da rana ta yi mi, ta yi kisfe.
Kusufu shams. Na'am. Na'am, taɓa ce kenan.
An gane ko?
Na'am.
Sai da rana ta yi kisfewa saboda mi?
Na'am.
Saboda wato bala'i da musiba da mutane su gani a wannan lokacin, da dabbobi da kwari, wala alamin samu lokacin mai ishara kai hadda a wato tsuntsaye. An gane ko?
Na'am. Mhm.
Yake cewa wa ihmarat afaq sama, sararin samaniya, yanki daban-daban, afaq yanki daban-daban na duniyan nan, na sama ɗin nan, sai da yami, sai da ya koma ja har tsawon wata 6, sittat ashhur ba da qatlihi.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Ya Allah.
Sai da sararin samaniya yayi wata 6 yana ja bayan kisan al-Imam Hussein alaihi salam.
Na'am. Alaihi salam.
Saboda an nuna duniya aya cewa kun taɓa mutum wanda yake babu irin shi yanzu bayan manzon Allah, bayan mahaifinsa, bayan ɗan uwansa.
Ya Allah. Mhm.
Kun taɓa hushin Allah ta'ala ne. Dole an nuna muku ƙarara duniya ta ga cewa wannan bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah ta'ala ke fushi da taɓa sa.
Na'am. Na'am.
Yake cewa thumma la zaratul humra, wannan jan na duniya wanda aka yi wata 6 ana yi bai kasance ba, yana ana ganin sa kullun da kullun. Yake cewa fiha ba'da zalika walam takun tura fiha qablahu. Wannan jan wanda duniya ta yi, wannan jan din wanda sama ta yi, ba a taba ganin sa ba tun da aka halicci duniya.
Na'am. Na'am.
Ba a taba ganin duniya ta ko sararin samaniya yayi wata 6 yana ja ba.
Na'am.
Kai ma za mu zo a nan gaba cikin ruwaya har ruwa aka yi na me?
Jajajir. Na'am.
Na jini.
Na jini.
Ba cikin ruwaya ta Shi'a ba, cikin ruwaya ta sunna za mu yi ishara a nan gaba.
Na'am. Na'am.
Ruwa saboda me?
Ruwan jini. Na'am.
Saboda tsabagen abin da ya faru a me ake cewa akan wannan bawa na Allah subhanahu wataala.
To masha Allah, akar makalla, muna godiya sosai da wannan karatu da aka shayar da mu. Gashi kuma lokacin tafiya hutu yayi. Insha Allah masu kallon mu masu daraja, kun da yadda karatunmu na ya gudana tare da babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Muhammad Ali. Da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka jiya. Kuma kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo za mu ba ku dama ku faɗi naku ra'ayi kuma ku turo saƙonninku, sai a kasance tare da mu.
Ya zam ya tafi ya dawo ya ‘yar uwa, sai ya ce Zainaba ga kishi na ruwa, ya ce dukkan jikina na yi rauni kuwa, sai ya ce Zainaba can me nake hangowa, guguwa ce nake ganin tana matsowa.
يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين.
Tuna zancen Imam Hassan da ya yi ɗan uwa, da ya gashi Al-Hussein yana cikin damuwa, damuwar zai rasa Hassani ɗan uwa, in ya kalli Hassan kukansa ke ƙaruwa, sai ya ce ya Hussein kai nake kokawa, tunda in sun kashe ka babu mai kulawa, za siyasar kashi ya sa nike kokawa.
يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين.
Kalli halin Hassan jikinsa ya yi tsanani, dan bala'in guba har ya zambai gani, duk da halin sa Al-Hussein yake tuntuni, ya ga goshin Hussein na kwararar jini, ya tuno Karbala wayo.